Wanda ake makallan malami a cikin garin Bauchi, ya hau mimbari yana yin rashin kunya wa al-Imam Malik ibn Anas, har yana cewa Imam Malik ba a turo mana shi ba. Waye Imam Malik? Wane ne Imam Malik? Shin Imam Malik ɗin nan wanda ma ba tabi'i bane, ba tabi'u tabi'i na bane? A'udhu billahi, wannan maganan jahilci ne. Al-Imam Malik ibn Anas, idan mutum ya san tarihi, Imam Malik ɗin nan an haife shi hijiran Annabi sallallahu alaihi yana shekara 93. Sahabin da ya bar duniya na ƙarshe a garin Makka ya rasu shine Amr ibn Tufail. Amr ibn Tufail kuma ya rasu Imam Malik na da shekara 9 a duniya. Shine ya rasu hijira na shekara 102 ko da uku. Amr ibn Tufail ya rasu. Imam Malik ɗin nan tabi'u tabi'ina ne, wanda da a ce akwai ma ruwayan da za a tabbatar a ce ya je garin Makka, da ya cewa shi tabi'i ne, domin a zamaninsa akwai sahabi Amr ibn Tufail ya sha numfashi ɗaya da sahabi shekara 9. Wanda shi kuma Malik ibn Anas ɗin, Anas baban Imam Malik, ya haɗu da sahabbai sahabbai ɗai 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 ɗai, sahabbai sama da sahabi 30 kofin haka, baban al-Imam Malik. Saka Imam Malik ibn Anas tabi'i ne. Kuma ka ce wai ba a turo Imam Malik ba, da gaske ne ba a turo Imam Malik ba, amma kuma shin za mu iya yin addini ba tare da su ba? Kai da kake da wancan kai salaf ne, amma kana rashin kunya Imam Malik. A salaf waye za ka kawo wa'inda za a saka su su yi kankan da Imam Malik? Sai kaɗan. Har kana yaban al-Imam Ahmad ibn Hanbal, wanda Imam Ahmad ibn Hanbal din kana ce shine yake riƙon sunna, yana tsaye da mazhaban ahlul hadith. To Imam Ahmad ibn Hanbal din almajirin almajirin Imam Malik ne, domin al-Imam Shafi'i shine malamin al-Imam Ahmad ibn Hanbal, shi kuma Imam Shafi'i almajirin Imam Malik ne na kananu ma a cikin almajirin Imam Malik, wanda sai da ta kai ga cewa hadisin Annabi Muhammad wanda manzo Allah sallallahu alaihi yayi magana a zamanin sa, amma sai da ya ishara da zuwan Imam Malik. Manzo Allah yake cewa yushaku an yadriba an-nasu akbad al-ibli fala yajiduna aliman a'lam min alim al-madina. Manzo Allah ya ce za a zo lokacin da mutane za su bugi hantan raƙumai suna neman ilimi, za su karaɗa duniya, ba su samu malami irin malamin garin Madina ba. Al-Imam Shafi'i, malamin Imam Ahmad ibn Hanbali, shi yake cewa wannan malamin ana nufin al-Imam Malik ibn Anas, wanda al-Imam Malik ibn Anas ɗin nan duniya tana yin dauri. Imam al-Bukhari, as-silsilatu zahabiyya na hadisin al-Imam al-Bukhari ana ɗauko ta daga al-Imam Malik ne. Kana maganan wai mazhaban ahlul hadis. Rashin kunya ba daidai bane. Dan za mu tattauna mas'ala kawai da muna ganin muna da saɓani, ko ina so na rushe ƙungiya kaza, wanda kungiyan kan kake wa raddi, sai kuma ka zo ka haɗa jini da majina. Kana yin irin wa'innan matsalan, ya kamata a ce a kungiyan a yi maka magana. Yau a ce Imam Malik kamar shi an rushe addini, wa za mu je mu riƙe? Bukharin sai mun rushe littafin sun Bukhari. Kana nuna shi dan bid'a ne. Ya gina mazhabarsa da Alqur'ani da hadisi, ya gina mazhabarsa da maganan malamai da amal ahlul Madina, ya gina mazhaba ne da mas'ala wanda dukkanin malamai sun yadda akan a gina mazhaba akan wannan abu. Ba jahilci bane ta gina malikiya, ilimi ne gina malikiya. Idan muna cewa a sake kowa a kama Annabi, yanzu Qur'ani kanta za mu sake, dole mu yi ko kalakato. Kalakato in sun zo suka karanta Alqur'ani, su ma kalakatan muna tambayan su ko qur'aniyun. Qur'aniyun misali, in ka ce karanta Qur'ani, dole karanta maka Warshi ko Hafsu. To Warshi da Hafsun nan waye waye Warshi, waye Hafsu? Annabi ne? Ba manzon Allah bane. A Qur'ani kanta sai mun bi hannun wasu, balle ana maganin mazhaba wajen tantance addinin da aikata shi. Idan ko ka ɗauko irin wannan fahimtar, to sai ke mu koma fahimtar Qur'aniyyin. Su ma fahimtar Qur'aniyyin din dole mu aje Warshu da Hafsu da Kalun da wasu duk wani kira'o'i, mu je mu jiyo daga bakin manzo Allah. Ka san kuma har abada sai dai mu bar musulunci ko wajen wane ne, balle ana riƙe manzon Allah. Manzon Allah dole ne kowane fanni sai ka bi malami a wajen kowane fanni. Fannin soyayyar manzon Allah ne ka bi na gabanka, fannin ilimin fiqh ne ka bi na gabanka, fannin ilimin hadisi ne ka bi na gabanka. Balle kana ce kai salaf, kana ce kai salaf, kana rashin kunya Imam Malik. Duk da cewa wannan ba mu so mu juyo kan wannan abun ba. Kafin ka masa rashin kunya, kai wa Annabi. Saka irin wannan abun ba abubuwa bane wanda ya kamata ma daga hankali akan su. Amma al-Imam Malik ibn Anas radiyallahu anhu malami ne wanda ya haɗu da manya-manyan tabi'ai irin su Rabi'atul Ra'ayi, ya haɗu da manya-manyan tabi'ai.
Wanda an yadda cewa wa'innan malamai ne, kuma sun masa stamp a matsayin cewa Imamu Malik ɗin nan malami ne. Saka lallai ya kamata mu sallama wa malamai a fannin su idan mun shigo abu. Ku duba wannan littafin Raf'ul Malam amma rafawa qaba da iktida'an bi sayyidil anam. Littafi ne da Shehu radiyallahu anhu yayi, duk abubuwan da ke cikin sa da yawa ya saba da abin da mu Malikawan nan muke aiki da shi. Amma tun daga farko babu wani abu face yaban su da faɗin alkhairi da bakin su. Shi kan shi ma Malik abin da yake faɗin cewa kullun yu'khazu anhu wa yuraddu illa sahib hadha al-qabr. Kowa za a iya ɗaukan maganansa kuma za a iya barin maganansa, amma banda mutum ɗaya, shine Annabi Muhammad. Ashe bai zama dole sai ka yi ra'ayin Imam Malik ba, amma kuma bai zama kuma daidai ne ka zage shi ba. Wa ya halatta maka zage shi? Hum rijalun wa nahnu rijal. A hakan ka me ka sani a addini? Ya kamata a girmama shi'ar na addini. Irin su Imam Malik a yau taba su taba addini. Duk sabaninka da shi, ka faɗi abin da kake ganin kawai ka fahimta, shikenan, ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. Yin wani ya zo ya ce shi ba zai mazhabar ba, dole ne? Imam Shafi'i shine almajirinsa wanda ya fi shahara, amma ba mazhaba ba yayi nasa mazhaban Shafi'iyya. Wa ya taɓa sukan Imam Shafi'i? Babu. Amma dan ina neman na rushe wata tafiya wanda ma tafiyan tare muke da su, sai in dira kan wani wanda yake tabi'u tabi'ina, wanda ya an haife shi hijira fa na shekara 193 ne. Manzon Allah tsakaninsa da Annabi shekara 80 ne, tsakaninsa da manzon Allah da uku. Imam Malik shekara 83. Kai yau tsakaninka da manzon Allah shekara 1400. Tsakaninsa da Annabi shekara 80, kuma an haife shi yayi karatu a gaban tabi'ai. A haka ruwaya ya tabbatar maka cewa Imam Malik, Amr ibn Tufail, wanda shine akhiru wanda suka rasu a garin Makka cikin sahabbai, ya rayu da Imam Malik shekara 9, haɗuwa ne basu ba, wanda kaɗan ya zama tabi'i. Amma kana ce ba tabi'i ba ne, ba tabi'u tabi'i ne ba ne. Da irin wayannan jahilcin zamani raddantan manyan malamai. Ana maganan salaf, ka yadda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya salaf ne da zaka kafa hujja da shi? Ka yadda ka kawo maganan Bin Baz? Ka yadda ka kawo maganan Ibn Taymiyyah? Ka yadda ka kawo maganan Albani? Ka yadda ka kawo Fawzan al-Fawzan? Ka yadda ka kawo wa'inda karni ɗaya muke da su? Sai Imam Malik in an faɗi maganarsa ka ce wannan huwa rajulun wa nadu rijal. Ta ina? Ka kaddara malaminka wanda yau na raye, sa'anka ko kaninka ma ba laifi ba ne, malaminka ne. Amma ko ba daidai ba ne ka rushe addini daga sama, domin taɓa su Imam Malik kamar rushe addini daga sama ne. Su Bukhari ba za su tsaya ba. Imam Bukhari a yau aka rushe Imam Malik, sai an yi fatali da Bukhari, sai an yi fatali da Muslim, sai an yi fatali da su Abu Dawud, Tirmidhi, duka an yi fatali da littattafan, domin ruwayoyin almajiran almajiran almajiransa ne, imma mubasharatan aw an tariqin ghairu mubashir. Saka yana da kyau mu kula da irin abin da muke faɗi. Kowace jama'a za ka iya saba da su, amma sabawan ta hanyar da ta dace. Yana da kyau mutane masu hankali su yi amfani da wannan daman wajen yin nasiha mai wanda suka suna irin wayannan abubuwa. Allah ya taimake mu. Saka al-Imam Malik, kun ji abin da ke a nan. Mazabarta an kasu kashi biyu, amma magana mafi rinjaye mu shine abin da muke kai, mu kabda muke yi. Wa fi Subul Salami, a cikin littafin nan Subul Salam, sharhi na Bulughul Maram, ga ruwaya na Wa'il ibn Hujr qala, ya ce sallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na yi sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa wada'a yadahu al-yumna ala yadihi al-yusra. Al-imam manzo Allah ya ɗauki hannunsa na dama ya saka a mene a hagu, ala sadrihi, akan ƙirjinsa. Akhrajahu Ibn Khuzaimah, Ibn Khuzaimah ya rawaita, wa akhraja Abu Dawud wa Nisa'i, Imam Abu Dawud da Imam An-Nasa'i sun rawaita, al-Imam An-Nasa'i ko al-Imam An-Nisa'i bi lafzihi, da wannan lafazin. Summa wada'a yadahu al-yumna ala.